An gudanar da bikin yaye ɗalibai masu koyon sana'o'in hannu ƙarƙashin gidauniyar Nafisa Nasir Charity Development Foundation da ke nan cikin garin Birnin Kebbi. Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, ta samu halartar gagarumin bikin yaye ɗalibai waɗanda suka haɗa da maza da mata. Ɗaliban, waɗanda adadinsu ya kai 500, sun samu horo na musamman kan sana'o'in hannu daban-daban waɗanda suka haɗa da ɗinkin tela, kwalliya, haɗa takalma na maza da na mata, yin man shafi da man wankin kai da toka sabulu da dai sauransu. Matar gwamnan ta yi kira ga ɗalibai waɗanda suka samu wannan horon da su zamo masu gaskiya da riƙon amana. Ta ƙara da jan hankalinsu da su kasance masu yin amfani da kayayyakin da aka ba su domin dogaro da kansu.
A kowane lokaci muna yi ma Allah godiya, kuma ina murna da Allah ya gwada min wannan rana mai muhimmanci a gare ni, ranar da wannan babbar ƙungiya tawa, Nafisa Nasir Charity Development Foundation mai taken Nanas, ta koya ma yara 500 sana'a hannu domin dogaro da kansu. Yau Allah ya gwada muna ranar yayensu. Ina yi musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya sa su ci amfanin wannan abu da suka koya.
Kana ta yi jinjina tare da godewa shugaban gidauniyar ta Nanas Foundation, Alhaji Aminuddin Nasarawa.
Ina ƙara jinjina ƙwarai da gaske ga Aminu Malfai, ko in ce Aminu Nanas, da irin namijin ƙoƙarin da yake yi a koda wane lokaci na ganin cewa al'umma sun samu ci gaba. Ina ƙara jinjina ga ciyaman ƙwarai da gaske, kuma ina alfahari da shi sosai da irin jajircewa da yake yi. Kuma mata sun koyi sana'o'i, mutane da yawa sun kira ni suna godiya cewa an koya ma mutane sana'a ta tsakani da Allah a wannan Nanas Foundation ɗin.
Bikin, wanda ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da kwamishinoni, sakatarori na dindindin da dai sauransu. Yayin gabatar da taron, shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Alhaji Nayaya Ambursa, ya taya Dr. Nafisa murna tare da yaba mata bisa namijin ƙoƙarin da ta yi na ganin wannan shirin ya tabbata. Inda ya ce shirin zai taimakawa wurin rage zaman banza a tsakanin al'umma.
Ni gaskiya tun daga farko, tun da can inda aka hito, ban ɗauki wannan abin da matan mai girma gwamna ta yi abin mamaki ba, saboda ta gada daga ƙasa har sama alheri.
Kana ya yi kira da ɗalibai da kada su sayar da kayayyakin da aka ba su.
Sunana Saifullahi Mahi. To, alhamdulillahi, gaskiya wannan ƙungiya muna godiya sosai da irin ci gaban da suka bamu na yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Sannan wannan ƙungiya ta koya mana sana'a ta harkar ɗinki, wanda yanzu gashi Allah ya nuna mana an yaye mu, mun samu albarkacin wannan abin da mun kai.
Nusaiba Nasir. Yin takalma da jikka.
Ke wane kira zaki ga wannan ƙungiya da ta baku wannan dama?
Babu abin da zan ce face in musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, saboda sun yi ƙoƙari sosai da sosai. Allah ya biya musu buƙatocinsu na alkhairi. Na gode.
Alhaji Abubakar Dutsen Mari, wanda ya yi magana a madadin kwamishinonin jihar, ya sanar da bayar da tallafin naira miliyan 10 da gidauniyar. Daga Birnin Kebbi, Nasir Usman Mai Huke TV.